Ni ne Sharif Abba Ahmed Rafin Daɗi, wanda gwamnati jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin SA Security na gwamna Alhaji Ibrahim Ahmed Katsina, a ƙarƙashin shi aka samu wannan dama wadda gwamnati shigo cikinmu cikin al'amuran maulidi na bana.
To waɗanne dokoki aka sanya kan zagayen maulidin na bana?
Dokokin da aka sa kusan suna da yawa, kuma dama akwai su, sai dai da muka sa mun kai mu hukuma a ƙarƙashin SA na tsaro Alhaji Ibrahim, sun shiga sun fita, sun ga inda ya dace a yi mana gyara an mana, inda kuma ya dace a ƙara wani abu an ƙara. Farko, duk mutumin da aka ce ya fito maulidi, to ana son a gan shi da kyakkyawar kama da zuci da waje. Farko, duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah kuma tsakaninka ga Allah. Na biyu, duk wani ɓata gari masu muguwar shiga ko su fito da fitsara ko na abu wanda bai kama da addini ba ko al'adarmu, ɓangaren sutura, ɓangaren zama masu kallo da ɓangaren mahaya da 'yan ƙasa masu zikiri masu ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna son tsari tafiya ta yi bisa tafiya, wannan yana bin wannan, ba wata mai kama da wanda za a ce ba a kyauta ba. Sannan kada a shiga inda ba huruminka ba, sai iyaye su ma mun shiga cikin su, su kula da 'ya'yansu ɓangaren hitowa da shiga, dan an sa doka ta daga ƙarfe 8 na safe zuwa 5:30 har zuwa 6. Duk wanda ke da mumbari wanda ke cikin layi, to da wannan lokacin ya bi inda yake, to ya kamata ya kashe ya yi ƙoƙari ya kai kanshi gidansu. Akwai ɓata gari wanda wannan lokaci ne suke amfani, lokacin shauƙi da biyayya da koyi da manzon Allah, su kuma sai su zo da wasu al'amura waɗanda ba kyan gani, jin ma bai da daɗi. Lokacin ne suke yaudarar 'yan mata su je su yi al'amuran da ba dace ba da su. Sannan su kansu masu zama suna kallo, su kula da al'amuran da suke yi, ba akwai ɓata gari wanda za su zo ko satar waya ko wani abu mai kama da haka. Sannan akwai dokar da aka sa a zo lokacin da ya dace kuma a tashi lokacin da ya dace. Gwamnati ta sa matakan tsaro don mun zauna da duk wani security wanda ke jihar Katsina, gwamnati ta gayyato shi, ta gayyato mu, kuma an ba mu dama mun shiga cikin rediyo mun yi bayani, kuma duk wanda ya kare wannan dokoki, dama mu ba hukuma ba ce, gwamnati ita za ta yi magani.
To ko me yasa aka kafa waɗannan dokoki? Ko me yasa aka kafa waɗannan dokoki?
Dan a samu lafiya a tsaftace maulidi, a fara da bismillah a ƙare da alhamdulillah.
To
Dan baya ba mu samu gwamnati ta shigo ciki kamar yanzu, amma yanzu gwamnati ta shiga tsundum, gwamnatin jihar Katsina, dan a tsaftace ta, ɓata gari a hidda su kuma a yi maganin su. Kuma ko waɗanne ɓata gari waɗanda muka san suna ɓata, mun rubuta musu takarda kamar yadda aka umarce mu, muka kai mu kowa. Da ba yanzu ba ce hukuma ta shigo cikin wannan dan ta tsaftace al'amuran maulidi. Wanda zai iya shigowa ya shigo a yi da shi, wanda zai ɓata to hukuma ta gaya mashi cewa kada ma ya kuskure ya shigo. Za a ɗauki matakan tsaro duk inda ake wannan al'amura, insha Allahu ya zo ƙarshe.
akwai wani hukunci da aka tanada kan wanda ya karya wannan doka?
Akwai hukunce-hukunce, amma sai hukuma. Shi yasa muke gode ma Allah da su kansu suka ba mu haɗin kai da goyon baya, suka shiga tsundum cikin sha'anin maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu ko hukuma ce, kuma sun ji sun gani, kuma duk inda wannan abun ake sa akai, cikin ikon Allah gashi yana ta kaiwa ga ku kuma kun ba da gudunmuwarku ta ƙauna da soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.